Da na gaya ma ɗin nan, ƙungiyoyin tun suna iya kai yanzu sun kai wajen yanzu abin nan dai ba su iyawa wallahi. Dole an saki kowa mutum ya taibi dan makai ne mahita. To tunda Allah ya sa ga mahitan nan, Allah ya kawo mana ita cikin gida, muna bara da kokon baran mu da kwakwaran murya na cewa don Allah a taimake mu da wasu ayyuka mu ma wa'anda za a dibi wa'anda mu an gane muna iyawa, a jaraba mu a gani shi za mu iya. Kuma cikin iyawa Allah na san za mu iya insha Allah. Kamar yadda an ka dauri an ka zaɓo kwamishinoni wa'anda an ka san suna iyawa, to ya kamata su ma ƙungiyoyin a zaƙulo su a gano suna iyawa ko ba su da.
Kan katako ta jihar Zamfara ƙarƙashin shugabancin jagora shugaba haziki wato Comrade wanda aka buga da shi jiya, aka buga da shi yau, kuma in Allah da za a buga da shi a nan gaba. Mai girma ciyaman, muna so ka gabatar da kanka, duk da yake wannan shirin ya saba tattauna da kai a kowane lokaci idan abubuwa suka taso. Mai girma ciyaman, ka gabatar da kanka ga masu kallon mu da saurare.
Assalamu alaikum. Sunana Alhaji Shehu Bakomi, chairman na masu yankan katako na jihar Zamfara.
Ciyaman, to ga shi.
Youth leader na Dauda na Gusau Local Government insha Allah.
To ciyaman, ga shi Allah ya kaddari an kai sunayen kwamishinoni zuwa majalisar dokoki ta jihar Zamfara jiya, kuma aka tantance mutum 18 da ƙananan hukumomi daban-daban, kuma mun ji mutane da yawa suna tofa albarkacin bakin su kan wannan zaɓen da aka yi. Ko mi ciyaman zai ce ga wannan zaɓe da aka yi?
To alhamdulillah. Wannan zaɓe, ka san shi al'amari duk abin da ka ga Allah ya yi daidai ne. Kai ɗan adam sai dai ka tanya ka cika da addu'a, kai ta addu'a. Fatan mu dai duk wanda an ka zaɓa, kaga ai an daɗe ba a yi kwamishinonin ba. Yiwuwar cewa ana tsayawa ana diban cincinta, saɓanin a yi abin da bai yi ba sai bayan an gama a dawo ana inda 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 inda. Shi yasa ga an kawo tsauko wurin tsayawa a tantance a gane an yi kwamishinonin nan wa'anda in Allah da talakawan jihar Zamfara za su ce gwamma da an kai. To kaga muna masu fata alheri, muna fata Allah ya sa mu unhwani abun.
Wato in na fahimci ciyaman, zai kamar kana bayanin cewa waɗannan mutane sun cancanta.
Insha Allah.
Kuma sun ƙware.
Insha Allah.
To kamar ta yaya mutane za su yarda da kai?
To abin da yasa za a yarda da magana ta, ai kaga yanzu dai an gama, ana jiran mai girma gwamna ya dawo, saɓanin a ci gaba a ran a yi posting ko ina a wara. In Allah da ya yi posting ɗin su adda waya cikin kafin a gwamnati ta ida cika kwana 100, kowa zai tabbatar da lalle an tsaya an tantance an gano kuma wanda ya cancanta an ɗauko su in Allah yadda.
To mai girma ciyaman, wani fata za ka yi ga wa'annan kwamishinoni da aka tantance kuma suna jiran rantsuwa ko wannan satin mai shigowa?
To ni abin da a fata ta, kowa in ya tai ya tabbatar da rantsuwar da an kai, an ce ka tsaya kai tsakani da Allah, an baka jagorancin wani ministry, wani wuri wanda zaka tsaya ka kula da al'ummomin da a wurin nan da talakan da a wurin nan. Abin ƙara faɗi na, kowa san dai Zamfara dai da take, ba sai an faɗa mutum ba, duk 'yan gida ne, 'yan ƙasa ne, 'yan gari ne an kai ma, kuma wakilcin da za su yi na ƙasa na gari, na mutanen cikin gari ne za an ka ba su. Kaga mutum cikin kwanan ga 100 da an ka ce za a yi, kayan a zo yin bikin kwana 100 nawa ga gwamnati insha Allah da nan ne cikin su za kowa zai yabo ya ce eh to ga wanga yayi abun kirki, wancan yayi abun kirki, wanga yayi abun kirki, a gano a zaɓo cikin su wa'anda za a taɓa ma kuma shine.
To mai girma ciyaman na masu yankan katako ta jihar Zamfara, na san an yi gwagwarmaya kuma an wahala, an yi His Excellency an ba shi gudunmuwa har ya kai ga ci da gudunmuwarku da kuma da jajircewa ku. To wace ita ƙungiya wani irin abu take so ita gwamnatin jihar Zamfara idan aka yi wa'annan kwamishinonin su kalli wannan ƙungiya taku, irin gudunmuwa da ta bayar?
To gudunmuwa da an ka bayar kan kowa ya san da ita bakin gwargwaro. Sannan abin da na ƙara gira ga kwamishinonin nan, ga sauran jihohi nan suna ba da tallafi wanda aka tallafa mutane, yiwuwan mutanen Najeriya ittilaɗin da suke ciki na tsadar rayuwa, wanda kowa na jiran ya ga an kai kwamishinonin ga su sa hannu cikin ya za a yi a taimaki mutane, a ba su ɗauki. Kamar yiwuwar ƙungiyoyin da za a zarƙalowa waɗanda ya kamata ɗaukin da za a fara bayarwa wanga itilaki da aka fara faɗuwa, ka kamar mu irin mu, ka ga motocin mu nan gaban ka kana gani ga su nan ba su ƙarguwa ma, ga wasu can duk an kai an aje, yiwuwar ba inda za a to bari mu a cire mu da an manya ya sai a yi unhwani da Membobin ƙungiyoyi waɗanda azzanne, kaga irin yaran mota, irin direbobin nan ba su zuwa ko ina. Yiwuwan muna taimakon su da ɗan abun da aka ƙungiyar nan ana bayarwa wanda ya kamata a taimaka, wanda mata ta haihu, wanda a wata lalura dai ta kwaɗo ma muna yi. To bakin gwargwado dai kusan dai an kai ƙarhin dai ƙarshen dai ƙungiyar dai an ci ƙarhin mu yanzu kan. Ya ka muna nan muna jira, muna kira gwamnati don Allah da Annabi, abin da za a fara yi, a fara zuwa ƙwallo irin wa'an ƙungiyoyi wa'anda wanga ittilaki da ake ciki ya hana su zuwa wurin biɗa abinci, suna nan dai suna jira ga wanga sabon gwamnati wadda Allah ya kawo muna. Allah ya taimake mu da zaman lahiya a ciwo ƙarshen wanga abubuwa, kowa ya koma wurin aiki ne, mu ci gaba da hulɗoɗin mu. Hakikanin gaskiya kan wa'an ƙungiyoyin da ka gani wa'anda ya danganta da abubuwan su, sai sun tai dajin nan sun biɗo abinci, suna cikin ittila'i na ƙwarai, suna cikin wahala sosai, wanda ya kamata a ce gwamnati in za ta farawa da ire-iren su a daidai ta zakalo ta taimake su yadda za a taimaki mutane wa'anda gidajen su yanan ya fara buwayan mutane sun fara cirewa ma suna barin gari. Yanzu in ka diba duk cikin yaran muna da memba akalla zai kai 500 ko ɗari nawa, amma yanzu in ka ce kana son 200 nan cikin garin gaba ka samu. Wuya ta kai wuya, kowa ya fece. Akwai na inda aka ɗiba duci, akwai mutanen mu wurin nan sun 300 a da ta wurin loda ma tirela duci, a ɗauko a loda a loda. To kuma da dai tun muna hana su mun gano ba mu da wata hujja hana su su kai wurin wannan lebaranci wanda za su samu, kila in mutum ya samu 3,000 ya turo 2,000 ga iyali ne su yi cewa ne su tsaya kasuwa ce. Don haka muka kira ga mai girma gona, in za a farawa a zuwa ƙwallo irin wa'an ƙungiyoyi wa'anda su ne suka shan wahala na gaske, su ne za a zo a yi tun kasan inda wa'anda a cikin ƙauyukan nan ka iya kaiwa ƙauyukan nan wa'anda a can ka shan wahala, ya zan an ba da taimakon da daidai a kai musu, kuma cikin iyawa Allah za su yi ƙoƙari abubuwan nan su kai ga hannunsu su unhwana, su gane lalle insha Allahu wanga zaɓe da Allah ya kawo musu sun kai ba su yi zaɓen tumun da ba insha Allahu.
Da ƙarshe, mai girma ciyaman na wannan babbar ƙungiya a faɗin jihar Zamfara, wani saƙo ne gare ku ga mutanen jihar Zamfara ko kuma ga gwamnati daga ƙarshe?
To har yanzu dai saƙunan musu dai ne dai har yanzu a dawo baya. Saƙo babba wanda muka kira mu kamar yanzu da muka ji an ci ga ayyuka nan da yadda Allah an ka hidda kwamishinonin ga sun ka shiga, muna bara muna kokawa kuma yadda za a yi zan su ma an ƙungiyoyin an yadda suke 'yan jiha, yadda suke 'yan cikin gida, su ma a taimake su da wasu kwangiloli waɗanda za a ba su cewa cincinta suna iyawa. Ni na tabbatar da suna iyawa. Duk abin da ya sa ka ga komi za a bayarwa ya kamata a biɗo su, su ma a ɗan jaraba da su a gani. Yiwuwar cewa an ka jaraba da su an gama, saboda kamar wata gwamnati ta wuce wadda ta cewa za ta sai komi ga 'yan kasuwa, yanzu abin nan dai bai yiwu ba. Abin nan har yanzu mutane cikin wahala muke. Muna bara ga mai girma gwamna da Allah, in dai abin nan zai a fara shi, ya kamata a naɗa kwamiti wanda za a fara abubuwan nan da ƙungiyoyin ga waɗannan sha wahala, suna cikin ittilaƙi, suna cikin yunwa, wanda ba su iya ma riƙe gidajensu, wallahi gidajensu na buwaye su. Idan na gaya ma ɗin nan ƙungiyoyin to suna iya kai yanzu sun kai wajen yanzu abin nan dai ba su iyawa, wallahi dole an saki kowa mutum ya taibi ɗan makai ne mahita. To tunda Allah ya sa ga mahitan nan Allah ya kawo mana ita cikin gida, muna bara da ƙoƙon baran mu da ƙwaƙwaran murya na cewa don Allah a taimake mu da wasu ayyuka mu ma wa'anda za a dibi wa'anda mu an gane muna iyawa, a jaraba mu a gani shi za mu iya, kuma cikin iyawa Allah na san za mu iya insha Allah. Kamar yadda an ka dauri an ka zaɓo kwamishinoni wa'anda an ka san suna iyawa, to ya kamata su ma ƙungiyoyin a zaƙulo su a gano suna iyawa ko ba su iyawa, saboda in ka tsaya ka diba ka gano abubuwan da ka kawo wahalhalu, mutane na shan wahala. Ya kamata wani abu in za a yi ne a rinka haɗawa da ƙungiyoyi ana yin su, su da al'ummomi da yara waɗanda suka koya ma sana'a da yara waɗanda aka koya ma aiki. To saɓanin ana zuwa wurin su, tallafin da za a ba wani mutum guda ya riƙe shi ɗaya ya canye, wani bai samu. To amma in za su kawo gare su, daman koyo shi ofis ɗinsu akwai mutane ciki, akwai membobi, akwai kowa 14 local government, akwai waɗanda duk inda ka tura musu magana za su ji magana ka, za su saurare ka, za su yi komi. To kaga wanga tallafi in ya kwaɗo an ka samu an ka ɗan rinka yan masu wani abu, za ka ga an unhwani abu insha Allah.
Duka-duka a nan ne muka zo ƙarshen wannan tattaunawa tare da ciyaman na jiha na wannan ƙungiya ta yankan katako ta jihar Zamfara. A madadin gamayyar 'yan jarida gabaki ɗaya, kyamaraman wato Zayano Jarumi, sai kuma ni Bello Hassani da sauran abokan aiki muke cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna godiya.